Rahmanir Rahim. Yanzu mun dawo za mu ci gaba, muna magana ne akan dangantaka tsakanin alhaq da albatil, ko? Wannan kuma gaba ɗaya duk muna magana ne akan al'amarin Sheikh Zakzaki da yake mai da son ran shi ya zama cewa shine addini. Muna cewa kuma da a ce haq alhaq zai bi son rai, da sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu sun lalace. Shi ne muka zo ci wannan ayar a Anbiya: bal nakdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Shine yake cewa alalama tabatabai wa qad jarat sunnatullahi ta'ala an yumhila al batil, kuma hakika sunna Allah ta'ala ta gudana akan ya saurara ma batil hatta idza jaa, hatta idza tarada al haqqu, har sai lokacin, ko kuma hatta idza tarada al haqqa, duk ɗaya ne, ko al haqq ya zama akan ya zama shine fa'il, ko ya zama shine, wato i'tarada din, ko ya zama shine batil, ko ya zama shine haq, duka ɗaya ne. Har sai idan yayi karo da gaskiya, batil din kenan, sai gaskiya ta ɓata shi, ta halaka shi, ta kuma tsaya a mahallin shi. Shine muka ba da misalin Musa alaihi salam, ko a nan muka tsaya da sahara din Fir'aun, da suke cewa ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, qala bal alqu. Har daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya sanya Musa ɗin ya galaba, kamar yadda muka ce a Araf Allah yana cewa saharu ayunan nas wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Sun sihirce idanun mutane kuma sun firgita su kuma sun zo da sihiri babba. Amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya ba Musa galaba a kansu, yake cewa fa waqa al, sai gaskiya ta afku. Kun gani? Waqa al. Misali sosai mai kyau daga cikin bahasin da muke a yau. Sai gaskiya ta afku. Allah yana cewa ghulibu hunalika, ko aka yi galaba a kansu, suka tafi suna sagirin, ko ba lura ba? To kullum haka ne, idan batil ta zo daga farko, to in gaskiya ta zo sai ka ga ta rusa batil din. Allah yana cewa ja alhaqqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka. Kuma ka ce gaskiya ta zo. To dama da gaskiya ta zo me yake faruwa? Sai ƙarya ta halaka. Su ma fa za su iya amfani da wayannan ayoyin su ce su ne gaskiyar, kowa batil ne zai tafi. Dama ita batil ta kasance halakakka ce, mai halaka ce. An lura ai. To shine alalama tabata yake cewa a cikin bahasinmu na Anbiya, in muka ci gaba, yana cewa fal'i'tiqadul haqqu la yuqta'u dabiruhu. Saboda haka i'tiqadin gaskiya ba a yanke shi, bai karewa sam. Wa in qallat hamalatuhu ahyanan, ko da ko a ce wasu lokuta masu ɗauke da shi ɗin sun yi ƙaranci, amma dai gaba ɗaya ba su ƙarewa. An lura ai. Wannan shine kuma abin da ya kamata mutum ya samu kwanciyar hankali da shi. Kuma wannan kila shine da abin da ma'anar hadisin in ya inganta cewa al'ummar shi ba ta haɗuwa akan bata, ko ba gani ba.
Cewa ko an tare da yawa akan bata, za ka ga wasu yanka da akan gaskiya ko ya ne. Itikadin gaskiya shi wannan ba a yanke shi, ko da masu ɗauke da shi ba su da yawa, amma bai da sauƙi saboda wasu na ganin yawan yafi a tafi tare da yawa. Au dha'ufu, ko da a ce ko masu ɗauke da shi sun karanta wasu lokuta ko kuma sun yi rauni. Wal kamalul haq la yahlak min aslihi, haka ma kamala ta gaskiya, kamalar gaskiya ba ta halaka daga asalinta, wata gaba ɗaya zama an tumɓuke kamala ta gaskiya nan baya yiwuwa. Wa in takatharat azdaduhu, ko da ko a ce kishiyoyin kamala ta gaskiya din sun yawaita, dagewa kawai take buƙata ita kamala gaskiyar, amma ba ta gaba ɗaya ba a tumbuke ta. Yana ba da misalai ne. Wa nasrul ilahi, haka ma nasarar Allah, taimakon Allah, la ya takhatta rusuluhu, manzannin shi ba sa zamewa, ba sa ja da baya, ba sa yankewa gaba ɗaya. Wa in kanu rubama balaga bihim al'amru ila an asu, ko da ko a ce wani lokaci al'amarin su na kai su ya zuwa ga su yanke ƙauna, shi ma ɗaukowa daga yan alkurani, hatta idza stai'asa rusulu, ko da zai kai su ya zama cewa sun yanke ƙauna, wa zannu annahum qad kuzibu, ko da za su yi tsammani cewa an karyata su, amma gaba ɗaya ba su yankewa dai, suna nan. Wa hadha ma'ana qawlihi, wannan shine ma'anan faɗin shi Allah subhanahu wata'ala, bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, bari muna jifa da gaskiya akan ƙarya, fayadmaguhu, sai ya dammage shi. Ban san kai sai darka ke da Hausa ka suke cewa. Fa idza huwa zahiq, sai gashi ko gata in Hausa ne, sai gata ta halaka, wato ƙarya kenan. Fa innahu idrabun an adami khalqil alami la'iban, wannan tashi ne daga tsammani, tawaye tashi ne daga tsammanin cewa a an halicci halitta domin wargi, dan daga nan ayoyin suka faru. Aw an adami iradatin, ko kuma cewa an halicci halitta ba da wata manufa ba, wata irada ba. Aw an adami iradati ittikhadhi al-lahwi al-madluli alayhi bi qawli, ko kuma kaucewa ne daga tsammanin cewa an halicci halitta ne akan lahu, wanda ake nuni da shi da faɗin Allah ta'ala law aradna an nattakhidha lahwan, dan a kora wannan ne. Shi yasa ya a cikin faɗin Allah akwai fa'idojin da za mu samu daga yadda aka rakaba jumlan ayoyin. Haka Allah yake so ya ce lokacin da aka ce nakzifu da mudari, an lura ana nufin wani abu ne wanda kullum Allah haka yake, baya yankewa. Muna jefa gaskiya akan ƙarya, bai ce mun jefa ba. Wannan wanda yake ifadantar da istimrar, ci gaba, dilalatan ala kaunihi sunnatan jariyatan, wanda yake nuna zuwa ga cewa sunna ce mai gudana. Wa fi qawlihi nakdhifu fayadmaghuhu, inda Allah ta'ala ya ce nakdhifu, ya ce fayadmaghuhu, dilala ala uluwil haqq al batil, walla yana nuni zuwa ga ɗaukakan gaskiya kan ƙarya, daga sama gaskiya take tahowa. Nakdhifu bil haqqi ala al batil. Sannan inda Allah ta'ala ya ce fa'iza, sai gashi fa'iza, wato kwatsam, kamar akwai kwatsamiya, akwai kwatsamiya da Hausa, kamar kwatsam sai gashi, sai ga ita ƙarya ta halaka. Idza fa idza ma'anan shi shine nan take kawai, sai da ƙarya, da batil na ta cin karen shi da babbaka ko babbaka, gaskiya na zuwa kawai nan take kaman ba a yi ba, sai batil ya koma halakake. Kun lura? Shine amman fa'iza. A cikin yin amfani da fa'iza, dilala ala mufaji'atil qadhfi Wa mubaghatatihi. Akwai nuni ya zuwa ga cewa jefawar da aka yi ma gaskiya akan ƙarya ɗin an yi ta ne fuj'atan da kuma bakta. Shine bakta, bakta shi da bakta ko ba lura ba. Akwai nuni ya zuwa ga cewa ana masu mufaji'a ne da mubagata, ana masu ita batilin da mazowanta, wato ba shiri sai kawai ya zama an halaka su. Kun lura? Kamar suna cin karensu da babbaka ko babu baka, su suka yi galaba ana gani kwatsam sai ya zama ba saboda ku daina jin tsoro. Kun lura da abin da nake nufi? Fi hini la yurja lil haqqi ghalabun, lokacin da ba a tsammanin, ba a fatan ma gaskiya galaba, a irin wannan lokacin ne yake faruwa. Wala lil batilin hizamun, lokacin da ba a tsammanin ƙarya za ta rushe, batil zai rushe, gaskiya za ta yi nasara. To a lokacin ne nasarar take zuwa, a lokacin ne ake jefa gaskiya ɗan kan ƙarya sai su darkake ta. Ake jefawa gaskiya kan ƙarya, haka nace ko? Wal aya mutlaqa la akhirih. Wannan fa'idoji daga na ƙarshe. To wannan shine ya kamata mu lura da shi. A taƙaice wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi akan cewa dole ne a fuskanci wayannan ɓarnace-ɓarnacen da bidiyoyin, saboda za su yi galaba akan ɓarnace-ɓarnace da bidiyoyi ɗin. An lura? Sheikh Zakzaki ya fara.